A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wato cikin daren jiya an kwana da lugudan wuta da na makamai masu linzami da jirage masu sarrafa kansu daga ƙasar Iran zuwa ƙasar Isra'il, wanda wasu suke ganin hakan kamar wani ɓangare ne na yaƙin da ita Isra'ila ke yi da wato ainihin Falasɗinawa, wanda yana da kyau mu buɗe idanuwanmu mu fahimci yadda abubuwan suke faruwa kamar haka. Na farko, shin me yasa Iran bata shiga wannan yaƙi ba kusan tsawon wata 7 ana yi, sai yanzu take shigowa? Ko dai ba ta shigo yaƙin Filistin ba ne? Sannan na biyu, yanda al'amura suka yi zafi haka a Gabas ta Tsakiya har ta kai ga Iran ta kawo wa Isra'ila hari, to shin ko akwai yiwuwar Amurka da Tarayyar Turai, kamar yadda suka nuna suna bayan Isra'ila kuma suke nuna suna bayan ta a koda yaushe, akwai yiwuwar su shigo yaƙin ko su taya ta mai da martani, ko kuma idan abu ya kacame su taya mata a yaƙin? Sannan abu na uku shine, ko wannan hari da Iran ta kawo wa Isra'ila zai amfani Hamas a yaƙin da take yi da Isra'ila, wato ko zai amfani Falasɗinawa gaba ɗaya da ƙungiyoyinsu masu ɗauke da makamai, zai iya amfana su? To tambaya ta farko shine, me yasa Iran bata shigo wannan yaƙi ba sai yanzu? Me yasa sai yanzu take shigowa? To bil haƙiƙa, kamar yadda da yawa masana da masu nazari akan harkokin siyasar Gabas ta Tsakiya da wanda suke kallon yadda wannan abubuwa ke kaiwa suna komowa, bil haƙƙi da gaskiya ba Iran ta shigo taya Falasɗinawa yaƙi ba ne. A'a, abin da ya faru cikin makonnin baya shine ita ƙasar Isra'ila ta kai hari ma ƙasar Iran, ma'ana ta kai ma ofishin jakadancin Iran da ke Siriya hari, wanda a ciki har ta kashe, in ba ku manta ba, ta kashe wani daga cikin jagororin juyin juya halin Iran, wanda ta kashe wasu manya daga ciki, although kuma ita Isra'ila ta musanta kai harin, amma duk da haka Iran bata gamsu ba. Wannan shine dalilin da yasa Iran ta yunƙuro ta fara kai waɗannan hare-hare a cikin ƙasar Isra'ila. Duk da ka iya kallon abin ka ce to ƙila da biyu wai an jefi biri da rani, ƙila tare da kuma haushin yadda ita ƙasar Isra'ila ba tare da kowace irin tausayawa da kowace irin rahama ba take kwana tana wuni lugudan wuta akan mutanen da basu ji ba basu gani ba akan ƙasa na cikin Falasɗinawa da kuma waɗanda ake yaƙin da su. Sannan na biyu, duk da kuma zaka ga ita kanta Iran ɗin ana zargin ko kuma takan fito lokaci-lokaci tana nuna goyon bayanta da tura makamai ta ƙarƙashin ƙasa ta hanyar Hezbollah da sauransu don taimakawa su wato ainihin Falasɗinawa. Amma bil haƙƙi da gaskiya, shi wannan hari da ya faru na daren jiya zuwa safiyar yau ba an yi shi ne saboda kisan da Isra'ila ke Falasɗinawa ba, an yi shi ne mai da martani akan abin da su Iran suke zargin Isra'ila ta yi musu. Sai tambaya ta gaba, ko hakan zai iya amfanar Falasɗinawa? Bittaba, tabbas zai iya amfanar Falasɗinawa, saboda Isra'ila za ta samu kanta a cikin halin rabuwar hankali, za ta ci gaba da kai hari ma hare-hare ma Isra'ila da Falasɗinawa ne da tara hare-haren da za su kawo musu, koko za ta ci gaba da kai harin ramuwar gayya ne akan Iran da ƙoƙarin tare harin da ita Iran za ta iya kuma kawo mata. Wannan kun ga zai raunana ita ƙasar Isra'ila duk da taimakon da take samu daga ƙasashen Turai. Wannan tabbas zai matuƙar amfanar Hamas a yaƙin da ake, saboda ita kanta Isra'ila a yaƙin da take da Hamas ɗin ma ba wai jin daɗi take ba, ba wai tana kwasar ganima ba ne. Yanda ake yaƙin shine idan ita Isra'ila ta samu na dafawa, to su Falasɗinawa suna samun na gasawa.
Don haka a wannan iya wannan yaƙin da take da Falasɗinawan ma ba daɗi yake mata ba. Don haka idan kuma aka ce wani faɗan ya shigo, Iran ta shigo ciki daban, hankalinta zai ƙara rabuwa. To abin da kowane mai tunani zai tunani shine tunanin kawo ɗauki daga Tarayyar Turai da Amurka. Ko Amurka da Tarayyar Turai za su iya kawo ɗauki? Gaskiya wannan abu ne mai wahala. Zai yi wahala Amurka da Tarayyar Turai su iya kawo ɗauki na soji na yaƙi, sai dai taimakawa da makamai da dabarun yaƙi, amma ɗauko jiki da sojoji a ce a taho Isra'ila ko kuma daga Amerika a ci gaba da kai hari ma Iran ko kuma Filisɗinawa dalilin Isra'ila, wannan abin zai wahala saboda dalilai kamar haka. Kusan tun shekarar 2013 tahowa yanzu zuwa 2024, Amurka da Tarayyar Turai suna fama da faɗuwar daraja da faɗuwar alkadari a idon duniya, wanda bai kai ya taɓa su ba ma yana iya taɓa su. Faro tun daga abin da ya faru tsakaninsu da shugaban Koriya, wanda yake ɗaga yatsa a kansu, yana nuna hannu a kansu, suna hana shi gwajin makaman nukiliya, yana bijire ma umarninsu, yana gwadawa. Wannan kun ga faɗuwar daraja ce, mummunar faɗuwar daraja a idon Amurka da sauran Tarayyar Turai, wanda ya zuwa yanzu ba su iya ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi ko kuma wani abin a zo a gani ba. Kuma duk sanda ya mule mulmule zai nuna su da yatsa, sanda aka kawo wani batu zai hau kujerar naƙi. Wannan na farko kenan. Taho-taho zuwa faɗuwar ita Amurka a yaƙinta da take da Taliban a Afghanistan, wanda idan ka lura yaƙi ne da Amurka rana tsaka ta nuna ficewarta daga Afghanistan, wanda ba tare da wani dalili gamsasshe ba, wanda babu wata fassara da za ka iya yi wa abin sai dai faɗuwa a yaƙi. Ma'ana ita Amurka ta faɗi ne a yaƙin, ta gaza, wanda kalaman shugabanta Joe Biden na nuna haka cewa ba zai yiwu Amurka ta ci gaba da tattauna matsala da dealing da matsalar 2001 kuma ta kawo har 2021 tana tattauna ta ba. Wannan shi ma abu ne da ke nuna cewa tabbas darajar Amurka da Tarayyar Turai ta faɗi. Sannan abu na gaba shine yanda shugaban Rasha Putin ya ma Amurka da Tarayyar Turai ya zama musu haɗiyayyar taɓarya, sun kasa tsaye, sun kasa zaune a kan shi, kamar sun haɗi taɓarya, ba su iya zaune, ba su iya tsaye, wanda wannan hakan shi ma tabbas ya ja musu mummunar faɗuwar daraja. Sannan abu na huɗu wanda shi ma faɗuwar daraja ne ga Amurka da Tarayyar Turai shine yanda ƙasashen Afirka ke nuna musu bore bayan da suna nuna musu wala'a da ɗa'a. Misali kamar abin da ya faru a Burkina Faso, juyin mulkin Burkina Faso, Amurka da Tarayyar Turai bata iya ɗaukar wani gamsasshen mataki ba. Sannan abu na biyu da ya faru a wannan lokaci, juyin mulkin Mali, ba su iya ɗaukar wani mataki ba. Sannan ga uwa uba juyin mulkin Nijar, da yadda Nijar ta je yanzu haka ta gayyato mutanen Rasha suka zo suka yi dandali a ciki. Don haka waɗannan abubuwa ne duk da ke nuna ba Amurkar da ka sani da ba ce yanzu take, ba Tarayyar Turan da ka sani ba ne da. Tana fama da matsalolinta wanda kwasar jiki ta tafi yaƙin ajo irin wannan zai mata wahala. Don haka yanzu mu muna nan muna zira ido muna kallo. Tabbas a irin wannan abin ita kanta Isra'ila za ta yi nawar, za ta ja jiki gurin maida ma Iran martani, saboda abin zai mata yawa idan ta ce za ta maida hankali, ta raba hankalinta biyu. Sai dai ƙila burga da barazana wadda ba a iya rasawa ba, wadda ko da yaushe kaka iya burga ka yi barazana, musamman idan ka ga faɗuwa. Kusan ma duka gwamnatocin Turai da gwamnatocin arna duka sun muhalli abin da suka fi dogara da shi sun fi ga barazana da kuma yaƙin midiya, wanda in an ce a fito gaba da gaba ba wani sanannen abu ba ne da suke iya yi gaba da gaba. Sannan a ƙarshe shine ita kanta domin Allah Iran ba wai tana yaƙi ne don musulunci ba. Iran ba tana jin kanta ne a daula ta musulunci wadda idan an taɓi musulmi za ta yi retaliating at any moment ta ce bari ta mai da hari ba, ta mai da martani ba. Sai dai kawai ita daula ce wadda take ganin ta ga ta nan yadda su Rasha su China ke jin kansu a dauloli, Masu yare da ƙabila da ra'ayi irin nasu, haka take, kamar ka iya kiranta daular Farisa. Ba wai daula ce ta musulunci ba, duk da tana shakkaluwa tana saka riga irin ta musulunci. Dalili ko a nan shine ita kanta daular Iran daula ce mai hannunta dumu-dumu yake da jinanan su kansu musulmi ɗin, wanda ba a saba ganin hannunta dumu-dumu da jinin wato waɗanda ake ganin azzalumai ne suna taka haƙƙin musulmi a duniya ba. Kamar misali, baka iya tuna cewa ga sanda ita kanta kusan wannan ne karo na farko ma a tarihi da ita Iran ta taɓa kai ma Isra'ila hari. Wannan shine karo na farko. Don haka ba za ka same ta da kai wa waɗanda ba musulmi hari ba, amma an same ta dumu-dumu da kai hari a cikin ƙasar Siriya da kashe mutane musulmi da sunan yaƙar ISIS. In ba ku manta da tarihin Qasim Soleimani ba, mutum ne da soja ne na ƙasar Iran wanda ya jagoranci kisan kiyashi da aka yi wa musulmi a ƙasar Siriya. Kuma hakanan ita kanta Iran hannunta dumu-dumu yake da jinanan musulmi a ƙasashen Yaman da wasu ƙasashe da na musulmi. Don haka kada ka kalli wai ita Iran a matsayin wai daula ce wadda take kare musulunci. A'a, za ka yaudari kanka, za ka ɓata a tunani, za ka ɓata a lissafi. Ka kira ta kawai daular Farisa, sai dai tana da siyasoshi nata da ke nuna kamar tana da alaƙa da musulmi. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yayyafa mu wannan fitina ruwa, saboda wannan fitina Allah kaɗai ya san an ga farkonta ne, Allah kaɗai ya san inda za ta ƙarke. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.